Shin sakawa wanda ya kyautata aiki wajibi ne? Azabtar da wanda ya munanta aiki wajibi ne ga Allah ake nufi? Da yawan mu san sun san Mu'tazila, ta'ifan Mu'tazila, al-Mu'tazila. Ko da yake Mu'tazila sunan da mu muke kiran su ne, amma su ba sunan da suka sa wa kansu ba kenan. Wannan ma matsala ce ita ma abinu bashin ta can bayan Ramadan. Wato sunayen tawa'if tsakanin sunan da suka sa wa kansu da sunan da wasu ke kiran su da shi. Sun sunan da suke kiran kansu da shi ahlut tauhidi wal adl, saboda suna da wasu al'usul guda biyar, suna da wasu asalola guda biyar. Asalin su na farko tauhidi, na biyu adalci, na uku almanzilatu baina manzilatai, na huɗu alwa'd wal wa'id, na biyar al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Wannan ta'ifa wato tana da ƙarfi a cikin tarihin musulunci, in ba dan fitinan da ta sami kanta a ciki na ƙadar da fitinan halƙin Qur'an ba, suna da ijtihadat, sun yi wa musulunci hidima mai ƙarfi, musamman a janibin ƙwaƙwalwar watan masail na ƙwaƙwalwa na addini, watan almasailul aqliyya. Ilimi ba zai manta da manya-manyan malaman su irin su Bishrul Marisi, babban almajirin Abu Yusuf, wanda ilimin usulul fiqh ba zai iya tsayawa da kafafunsa babu yatsun Bishrul Marisi a cikin wannan kafafun ba, musamman dai usulul fuqaha. Dukan mu mun san irin su al-Imam Zamakhshari a cikin ilimin tafsiri da sanin wato ma'anonan balaga masu zurfi na Alkur'ani mai girma. Kusan kowane malamin tafsiri da ya zo bayansa iyalin shi. To amma waɗannan mutanen kuma sannan sun ɗaukaka nazariyan adalci, domin sauran makarantun musulunci har da madrasatu ahli sunna wal jama'a ne da duk sauran makarantu, babu makaranta wata nace makarantu na nufin mazhabobi na fahimta na addini, babu wata mazhaba ta fahimta, mazhaban i'tiqad ba mazhaban fiqh ba, kuma babu wata mazhaba ta fahimta da ta kannana nazariyan adalci, ta yi takninin wannan nazariyan kamar yadda malaman Mu'tazila suka yi. Wato sun yi takninin matsalan adalci, sun za a iya cewa suke da mausu'a ta adalci. Da kuma kasan adalci ɗaya daga cikin abubuwan da a rayuwa gaba ɗaya take ginuwa a kai, ko a ce nizamul kaun gaba ɗaya ke ginuwa a kai. Sun tsawaita magana a cikin adalci da magana cikin al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, wanda in ka koma kuma babu lokaci ne, amma za ka samu abubuwa ne duka suna da alaka kuma da siyasa, yadda ma aka yi aka ɓata su da yadda aka kalle su da abubuwa duka suna da alaka da siyasa na addini na al'umman musulmai a waɗannan lokutan, domin su suna cikin 'yan tawaye. 'Yan tawaye ba su yadda sarki ko shugaba ya yi abin da ya ga dama ba wanda zai ce masa komai ba, ba su yadda ba. Ba su yadda in ka zama shugaba shikenan ka yi duk abin da ka ga dama. Shi yasa suke da wannan ka'idar mabda'in na al'adl din da kuma wancan mabda'in nasu na al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. To amma an sami wato fitina sosai daga Mu'tazila a cikin tarihi. Daga cikin mafi girman fitinan da suka haifar ko suka zama dalilinsa a cikin tarihin ilimi na musulunci shine wannan matsalan ta al'adlul ilahi. Yanda suka fahimci adalcin Allah, wal iyadu billah, cewa dole ne ga Allah ya sanya wanda ya yi masa biyayya aljanna, dole ne ga Allah ya sanya wanda ya saba masa cikin wuta. Akwai wata ka'ida kuma da za ta biyo wannan, duk da Jahm ibn Safwan da aqwal ɗinsa, duk da wato ana cewa i'tizal farkon wanda ya fara zuwa da shi Wasil ibn Ata, almajirin Al-Hasan al-Basri, a matsalan al-manzilatu baina manzilatain, wanda ita ma asalin ta matsala ce mai alaka da siyasa a wancan lokaci. To amma shi ma Wasil ibn Ata din za a iya ɗagawa a ce a akwai Abu Hashim ibn Muhammad ibn al-Hanafiya, kila ya riga shi cikin aqwal din i'tizal din. To amma ala kulli halin dai wato matsala ta biyu ita ce matsalan qadariyya, domin abubuwa ne da dole sai sun tafi kafa da kafa da juna. Duk wanda ya ce dole Allah ya saka wa bawa in yi biyayya, to sai kuma ya mai da biyayyan aikin bawa ne ba da ikon Allah ba. Ina fatan mun fahimta. In dai zaka ce Allah dole ne ya saka wa wanda ya bi shi da aljanna, dole ya saka wa wanda ya saba masa da wuta, to sai kuma ka mai da shi aikin bawan nashi ne.
Yin sa ne babu ikon Allah ciki. Dan inda ikon Allah ciki, to kaga za a sami tanakul. To saboda haka matsalan kadariya da muka sani dai da surutansu a cikin matsalan kadar, cewan bawa da ikon kansa ne da sauransu, kuma ya shiga cikin matsalatul ilmi ma. Matsalatul ilm, shi yasa a cikin matsalatul ilm suke cewa Allah wal iyazu billahi bai san abu ba kafin ya faru. Wato duk abubuwa ne suke har haɗuwa da juna, cewa sai da abin ya faru, tunda in bawa ne yayi to kaga ai ba za a jingina, amma ba za su jingina wa Allah rashin sani ba fa a lokacin da duk wanda ya jingina wa Allah rashin sani ai ya zama murtaddi. To illa dai za su ce sai da ya faru ya sani, kamar yadda makarantar salafiya yadda na faɗa ran nan ko, kamar yadda makarantar salafiya ita ma take faɗin irin wannan maganan a cikin wannan matsalar, cewa Allah yana da al-ilmul mutajaddid, ilimi mai sabunta, sai bayan abu ya faru Allah ke sani. Ina fatan muna fahimta. A nan kusan sun haɗu, ko da yake da bambanci mai girma tsakaninsu, domin su suna tabbatar da al-ilmul qadim, su al-madrasatu salafiyya suna tabbatar da al-ilmul qadim tare da al-ilmul mutajaddid din. Su ko mu'tazila a kawai a wajen su abu yana faruwa ne sannan Allah yake sani shi. Wato dai maganganu ne masu cakuɗeɗeniya matuƙa da gaske. Ba ma muhimmin abu shine sun dage akan wannan matsalar na adalci, cewa ai daga cikin ma yaqtadihi al-abdul ilahi shine Allah in mutum ya masa biyayya ya saka masa akan kyautatawa da kyautatawa. Su kuma Allah ya riga ya rubuta wa kansa, sai suka fahimci rubutawa a matsayin ilzami, watan Allah ya tilasta wa kansa, wal iyazu billah. Allah ba abin da yake zama mishi tilas. Allah subhanahu wataala duk abin da yayi yana yi da mutlaƙin ikonsa ne, yana da iko akan komai, kuma babu iyaka ga ikon Allah. Dan daga lokacin da mutum ya ce a in wane ye kaza sai Allah ya masa kaza, to ya ƙayyade ikon Allah. Watan Allah ba ya da wani iko kenan, wal iyazu billahi, sai yin wannan abin. Saboda haka alhali kuma Allah ya ce mana law sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a.
من في الأرض
Inda Allah ya so ma sai ya sa kowa ya zama musulmi. Saboda haka yan uwa, kaga kuma sai bai so ba, bai yi hakan ba. Da haka kudurar Allah subhanahu wataala ba a mata iyaka, ba a cewa ga iyakan abin da yake iyakance kudurar Allah. Sannan akwai wata raddi muhimmiya da malamai suke wa Mu'tazila a nan wajen, domin su duk madrasar tasu ta gina akan wai ƙoƙarin tanzihin Allah. Menene tanzihi? Tsarkake janabin Allah daga kamanta shi da bayi. Shi yasa a wajen sifat za su ce Allah ba ya da sifofi irin na bayi, duk sifofi, duk ayatul sifat suke ta'dilin su. Shi yasa zaka ji wasu na kiran su al-mu'attila. Al-mu'attila da zaka ji littafi as-sawa'iqul mursala fi radd ala al-jahmiyyati wal mu'attila, jahmiyya masu bin Jahm ibn Safwan. Mu'attila ko da yake shi a mawallafin littafin yana nufin a sha'ira, to amma dai al-mu'attila an ce mu'attila, sha'ira ba mu'attila ba ne, an ce mu'attila ana nufin su dai waɗannan mu'tazila ɗin. To abin mamaki sai suka shabbaha Allah da bayi a cikin babin ayyuka. Shi yasa sai ana masu wani laƙabi, ana ce masu mushabbihatul af'ali wa mu'attilatus sifati. Watan a cikin ayyuka, dan abin da ya haifar musu duk da wannan iskalin, sun kamanta Allah da bawa, tanzihin da suke so su yi a can a cikin sifa shi suka kasa yi a cikin aiki, sai suka kamanta Allah da bayinsa cikin aiki. Sai suka ga cewa bawa shine wanda idan aka yi masa abu, in ya biya wanda ya yi yadda aka yi alkawari to ya yi adalci, in ya biya ba yadda aka yi alkawari ba ya yi zalunci. Wannan adalci ne a mantikin bawa, a mantikin bawa, a hankalin bawa, a ka'idar bayi. Amma a wajen Allah subhanahu wataala, wanda da bayin da sakayyan da komai duka nasa ne, kuma kafin ka aikata aikin sai da ya kewaye ka da ni'imomi na shirya zuwa ga aikata aikin da iko na aikata aikin, ai kaga ba za a kawo wannan ka'idar a cikin janabin Allah subhanahu wataala ba. Ba za a ɗaurawa janabin Allah wato makamancin wannan abin da suke ɗaurawa ba, tabaraka wa ta'ala. Saboda haka dai kataba ala nafsihi rahma, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa kansa yin jin kai, amma sanyawa ne Na iltizamin ya so ya yi, ba wani dalili ya tilasta masa ba, subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce abin da zai baka wato dukkan siyakin Alkur'ani nan wajen fa ana maganan azaba ne, ana maganan kafirai ne, amma kaga har a wannan siyakin Allah subhanahu wata'ala rahma yake korowa. Ko kulli man ma fi samawati wal ardi kulli lillahi kataba ala nafsihi rahma. Har yanzu maganar rahma yake yi, saboda dai yadda rahmarsa ta rinjayi azabansa. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Allah subhanahu wataala ya jingina wa gafara da rahma, ya sifanta kansa da su, amma azaban sai ya sifanta azaba da su, bai jingina wa kansa a matsayin sifansa ba, subhanahu wa ta'ala. Ga nan kuma lamma afraga Allahu min al-khalqi kataba fi kitabin huwa mawdu'u sahifatun hiya indahu ala al-arshi inna rahmati sabaqat ghadabi. Rahmar Allah subhanahu wa ta'ala ta rinjayi fushin Allah, ko da yake malamai suka ce ko ta riga fushin Allah, suka ce amma a sabqul kasarati ne ba sabqul zamani ba. Kar ka ji an ce ta riga ka ɗauka a to fushin Allah da rahmar Allah wani ya riga wani samuwa, ɗaya ba kadimi ba ne kenan. Domin ka ce wannan ya riga, ya nuna wanda ya rigan shi kadimi ne, wanda aka rigan ya zama hadisi muhdasi kenan. Da aka ce a'a, sabqul kasara ta fi yawa ake nufi. Wallahu alam.